Ba kiran shi aka yi ba, yana tafiya ne a Wuse Zone 2 na Wuse, cikin ma traffic aka tsaye da shi da shi da tawagarsa. Lokacin yana tare da Rotimi Jacobs, lauyan EFCC. A nan aka cire su aka kama shi. An ma fi ƙarfin 'yan sandan da yake tafiya da shi ne, da watakila wani abin ne zai faru. So an kama shi ne, ba gayyatarsa aka yi ba. Kuma kama shi da aka yi ya biyo bayan abubuwan da ke ta faruwa ne kamar yau sati 2 kenan, bisa wani zargi da na rubutu da ministan shari'a ya yi a kan shi game da wasu gidaje huɗu da aka ce ya mallake su, waɗanda ake ganin kamar abubuwan da ake biyan shi a EFCC bai kai ya mallaki waɗannan gidajen ba, da kuma wasu kuɗaɗe masu yawa waɗanda aka ce ya yi amfani da wani ko wasu ya yi safaransu zuwa ƙasashen duniya. To waɗannan abubuwan ne suka sa aka yi zargi a kan shi. Har ma a cikin wasikar ministan shari'a ke cewa yanzu ƙasashen da suke a dangantaka da kuma zumunci na maganan bincike da kuma samar da binciken sirri tsakanin ƙasa da ƙasa, ya ce ba a yarda da Najeriya ba sosai yanzu, saboda wasu daga cikin jami'an EFCC, saboda ita ma ta shiga badakala na rashawa da yawa, sukan sanar da waɗanda ake nema ko a ƙasashen waje cewar ana neman su. To bisa wannan takarda ne shi kuma Malami ya je kusanci shugaban ƙasa da shi. To dama wanda ya kare Magu daga irin waɗannan zantuttuka na tsegumi tsakanin waɗanda ke mulki a Najeriya shine Marigaya Abba Kyari. Marigaya Abba Kyari ya zama babban kariya ne ga Ibrahim Magu, ta yadda ko ma me aka faɗa a kan shi ba zai kai ga kunnen shugaban ƙasa ba, ballantana har a ɗauki wani mataki a kan shi. Amma tun da Abba Kyari baya nan, kaga Allah ya kawar da shi, sai shi ministan shari'a ya samu dama a kan Magu. Kuma yau ma za a ce ya yi nasara a kan shi, saboda waɗancan rubutun sun sa an kafa kwamiti, kuma watakila kwamitin ce ta ce a kama shi. To ko ma menene dai, yau an kama shi game da waɗannan zargi da aka yi mashi.
Ya nuna cewa zarge-zargen da ake mai a baya kenan tun daga Senate da aka je a tantance shi, Senate ɗin su Bukola Saraki. Ya kake ganin zarge-zargen da ake mai tun daga lokaci, ya tabbata abin da ake zargin shi?
To zargin da majalisar ƙasa ta yi akan shi ya bambanta da wannan. In baka manta ba, ɗaya daga cikin zargin da aka mashi, wanda shine ya sa suka ƙi yarda da shi lokacin, shine yana haya a gidan wani ne wanda yake binciken shi ko EFCC take binciken shi. Ɗaya kenan. Aka ce kuma gidan wani ne wanda EFCC ke binciken shi ta sa kujeru da kafet kafet da labule da talabishin da komai na gidan, wanda kuɗin maƙudan kuɗi ne a lokacin. Aka ce kuma an gan shi ya je ɗaurin aure lokacin a wani jirgi da wani ya ɗauka, kuma shi wannan mutumin EFCC na binciken shi. Ire-iren waɗannan abubuwan ne ya sa majalisan ƙasa ta ƙi yarda da shi. To kaga akwai bambanci kenan a wannan. Ya akwai bambanci akan wannan zargin da wancan na majalisar ƙasa.
Rubutun DSS suka turo aka yi fa?
Yau wato na DSS kuma sun yi maganan wasu mallaki da kuma wasu irin ayyuka da jami'an EFCC suke yi, waɗanda suke ganin kamar akwai yardan shi shugabansu, wato shi Ibrahim Magu kenan. Shi yasa lokacin da shugaban ƙasa ya kai sunan shi da a tantance shi, sai su kuma suka yi rubutu akan cewar yana cikin wasu badakala wanda bai kamata a ce shi ke shugabantar wannan hukuma ta EFCC ba. To dalili kenan da ya sa har aka bar shi a matsayin muƙaddashi har zuwa yanzu. Amma yau ɗin nan dai, ko shugaban ƙasa ya yarda ko bai yarda ba, an dai nasara akan koma wani zargi ake a kan shi. Kamar abin da Gambo mai wakan barayi ne ya ce, a mai guma cuta an guma mashi. Wannan abin da ke faruwa a Najeriya abin mamaki ne. Yanzu aka ce za a binciki ministoci, abin sai baka mamaki. In aka ce za a binciki gwamnoni, abin sai baka mamaki. In aka ce za a binciki shugabannin hukumomi daban-daban a Najeriya, za ka iske da yawansu suna cikin waɗannan badakalan.